Don ganin ya rage wa al'ummarsa raɗaɗin halin da suke a ciki tare da ganin cewar sun gudanar da bukukuwan sallah cikin sa'ida, zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru da Bungudu, Abdulmalik Zubairu, ya gabatar da tallafin shanu kimanin guda 59 ga dukkanin ƙungiyoyin siyasa daban-daban, marayu da sauran wasu masu ɗan ƙaramin ƙarfi da na fito daga mazaɓu 21 na ƙananan hukumomin Maru da Bungudu. Da yake ƙaddamar da rabon tallafin shanun, shugaban kwamitin gudanar da rabon, Bashir Bello Auki, ya bayyana cewar dukkanin ƙungiyoyin siyasa, marayu da kuma sauran jagororin jam'iyyar APC da na fito daga mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da kuma na ƙaramar hukumar mulki ta Maru za su amfana da wannan tallafi. Don haka sai ya ba da irin muhimmin ƙoƙarin zaɓaɓɓen ɗan majalisar na tarayya, inda kuma ya yi kira ga sauran 'yan siyasa da su yi koyi da shi a wannan fanni.
Wannan lokaci ba wai a baka nama ba, yau ce masara ma wanda za ka yi tuwon sallah tana maka wahala. To wannan bawan Allah farkon azumi ya ba da shinkafa, ya ba da masara. Yanzu ma ya ce kowa kuɗin aljihu ne ya maki ta nama ya tai ya kaji abu ne ya ƙara ya ce wani ga nama nan an ba shi kyauta.
Sauran membobin kwamitin rabon shanun waɗanda na maganta a yayin wannan taro sun bayyana wannan muhimmin ƙoƙari a matsayin wani abun yabawa kuma abin da ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa.
Babban abun sha'awa ciki ƙungiyoyin nan akwai na marayu, akwai na jawarawa, akwai masu ɗan ƙarhi, akwai ita siyasa tsurar kanta. So muna ma Allah godiya wannan zaɓi da ya muna ya ba mu wannan ɗa.
Ɗaya daga cikin waɗanda dai na amfana da wannan tallafi kuma shugaban gidauniyar Zanna Foundation na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, godiya ya ga zaɓaɓɓen ɗan majalisar na tarayya bisa ga irin tashi faɗin da yake yi ga al'ummar da yake wakilta, inda kuma ya sha alwashin cewar za su ci gaba da mara masa baya don tabbatar da samun nasararsa a koda yaushe.
Ina godiya bisa ga karimcin da mai girma Zanna ya yi zuwa ga ainihin jama'a shi. Allah ya saka mashi da alheri, Allah kuma shi ƙara ɗaukaka mana shi.
An kuma gabatar da tallafin naira 10,000 10,000 ga dukkan kowace ƙungiya domin ganin sun yi jigilar dukkanin dabbobin da aka ba su. Bello Sani Maradun.